Daga ƙarshe Hassan Makeup ya je gidan su Maryam Yola. Rigimar Daddy Lola da J-Town ta ɗau zafi. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu za ku ji cewa an hangi wani faifan bidiyo da ya karaɗe shafukan sada zumunta, ko kuma dai in ce wasu fayafayen bidiyoyi da suka karaɗe shafukan sada zumunta, inda muka hango wannan fitaccen ɗan masana'antar TikTok ɗin nan, wato Hassan Makeup. A halin yanzu ya yi tattaki inda ya je gidan su Maryam Yola domin ya je ya ga matar da zai aura, wato Maryam Nicki Minaj. Amma asalin sunanta shine Maryam Yola. Wannan suna ta samo shi ne daga gidan G-Fresh, wato Maryam Nicki Minaj. To amma a halin yanzu fa ta sauka daga Maryam Nicki Minaj ta koma Maryam Yola, domin kuwa fa ana jin raɗe-raɗin cewar Hassan Makeup ne zai aure ta. Tun bayan da a halin yanzu an hangi wasu fayafayen bidiyoyi da suke ta karaɗe shafukan sada zumunta, inda shi Hassan Makeup ɗin ya yi tattaki ya je gidansu Maryam Yola. Sannan za ku ga yadda rigimar Daddy Lola da J-Town ta ɗau zafi, inda a halin yanzu an hangi wani faifan bidiyo na Daddy Lola inda ya fito ya yi kaca-kaca da Aminu J-Town, inda a halin yanzu fa wannan rigima sai dai in ce sai dai ku gani idonku. Domin kuwa fa in dai na ce zan fara baku labarin wannan rigima sai mu kwana muna yi. Amma dai ga kaɗan daga cikin faifan bidiyon shi Daddy Lola, sai ku gani idonku. Kar ku manta ku daure ku danna min subscribe, sannan kuma kar ku manta kuna tare da wannan tasha tamu mai albarka ta labarin TikTok. Ku ci gaba da bibiyar mu. Da farko dai ku danna min subscribe. Mun gode. Ga fayafayen bidiyon sai ku gani idonku.
Aminu J-Town, you always have your ways of manipulating people masu low IQ irinka. But you can never ever manipulate me. Ba za ka taɓa twist narrative na maganar nan ya juya situation da kake yi ba, kake so ya juya ba. Voices ɗinku da kai da Isa Isa duka daga farko har ƙarshe duka ya forward mu. Ni ya fara gaya ma da cewa gashi nan kun yi magana da shi akan ya ce maka yana so ka yi magana akan matan nan da take misleading mata, take ce musu da cewa su bokari, kar su ma mazajen su biyayya, kar su ma mazajen su kaza, kar su mazajen su kaza. Dan idan nata bai yi kyau ba, na wasu ba shine ke nufin ba zai yi kyau ba. I have the voices. Yanzu ka zo kana so ka twist narrative da cewa ya biya ka ne saboda ka zage wata. Saboda abin da ai da ba za ka yi magana ba, da ce yayi shiru bai gwada ma duniya da cewa ya baka wannan 200,000 ba, da kai ma ba za ka fito ka zo ka ce ma duniya da cewa ai Isa Isa ya baka 200,000 saboda kai video kai magana akan Lubna ba. Amma da ke ka kware a wurin makirci, ka kware a wurin twisting narrative, ka kware a wurin misleading mutane, sai ka canja situation, sai ka canja narrative din, kana so ka juye shi zama kamar Isa Isa ba kuɗi yayi akan ka zazzage ta ko ka ci mata mutunci. Bai ce ka zage ta ka ci mata mutunci ba. Yes, ya baka labarin da cewa mijinta ya zalunce ta, ya mata ba daidai ba, maybe shi yasa take ƙoƙari ta misleading wa sauran mata. Dan ita mijinta ya mata wannan abun ba shine ke nufin da cewa sauran mata su ma mazajen za su musu wannan abun ba. That's what he said a voice din shi. Ina da voice din kai da kake bashi haƙuri, kake ce mishi cewa dan Allah dan Annabi ya haƙuri, baka samu dama kai video ba, amma Allah ya da yanzu kai tafiya ne, idan ka dawo daga tafiya za ka yi video akan maganar nan. If you don't want to make the video, why collect the money? Why ga maka da cewa akwai monopoly for zalunci ko for makirci? In ka ci kuɗin mutum, in ka ci kuɗin mutum akan situation, ka manta ka ce wai ai baka mishi abin da yake so ka yi ba, kaza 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 kaza, wannan kuɗin da ka ci haramun ne, saboda an reach an agreement ne kuma which you accepted da cewa za ka yi tukuna ka karɓi wannan kuɗin.
So you have no excuse. Kuma ina zuwa ma da kake wannan magana, lokacin da aka baka advert a baya da aka zo aka gaya min, kai baka manta ba, ina son ina cike, baka manta ba ko? Bari in tuna maka. Lokacin da aka baka advert, a wasu mata suka baka advert, suka ce ka musu advert su biyu, da suka baka kuɗi da kake kai advert din, na zo na maka magana akai, kake kai advert din, ka kawo min excuses ɗinka, ka min wani abin da za ka min. Su din ce musu suka ce maka suka yi ka zage wani? Su sun ce maka zage wani? Ai ba su ce maka zage wani ba, cewa suka yi ka musu advert, kuma suka biya kuɗin advert, kuma kai kika yi musu wannan advert din. So don't try to mislead people saboda kuna da baki, kuma in kun yi kuna za ku samu viewers, za ku samu likers. Duk inda ku twist narrative na magana, za a canja magana ya koma haka. You want to paint him black, ka sa shi yar mutane su kalle shi a shi mutumin banza ne. What if he paid you ka gyara, ka ce mata ta gyara abin da take yi ba daidai bane? What if he paid you akan wannan situation din? I see nothing wrong adan Isa ya bada kuɗi ya ce yana so a farkar da mata, wannan abin da Lubna take yi ba daidai bane a aure shi. That's his own opinion, and kuma opinion din shi haka. Kai, you are an influencer, ya ce a sa na data, ya tura muku 200,000, ba kai abin da ya ce kai ba, then refund the money. Don't even try to make that as an excuse ka dinga tunanin za ka mislead mutane. I'm wise, na riga da na gane inda this social media works. Ni baran zo in zage Lubna ba, because I have no business with her. That's her own home cup of tea. Abin da ta gaya mata kenan. Ta ce azzaluman maza, duk namijin da azalumi ne, wannan ya rage nashi. But amma let's call a spade a spade. Da ka san ba za ka yi ba. It's pure. Ah, wannan matan fa tana magana ne akan azzaluman maza. In mutum ya zo kaman wuri na, ni da Dilora, ya ce min da cewa wani ina so ka yi video, please guys, watch out for part 2. Ba na son yi dogon magana sosai.
Barkanmu da dawowa. Masu sauraron mu, a nan muka kawo ƙarshen labarin, amma kafin mu tattara tabarmar shirin, ga bitar muhimman kanunsu. Kun ga dai yadda a halin yanzu fa finally daga ƙarshe Hassan Makeup ya je gidan su Maryam Yola, inda a halin yanzu ya tattaki har Yola, inda ya je gidan su fitacciyar 'yar masana'antar Kannywood, ko kuma dai in ce fitacciyar 'yar masana'antar TikTok wadda aka fi sani da Maryam Nicki Minaj. To a halin yanzu fa Hassan Makeup ya tattaki inda ya je gidansu domin ya ganta, sannan kuma a yi maganar aure. Sannan kun ga yadda rigimar Daddy Lola da Aminu J Town ta ɗau zafi, inda a halin yanzu fa kowa ya fara tsoron wannan rigima tasu a masana'antar TikTok. Masu sauraron mu, menene ra'ayoyinku? Sai ku faɗa mana a comment section, amma da Allah kafin nan ku daure ku danna min subscribe.